Albarkacin wannan wata na rahama, watan 'yantarwa, watan taimakekeniya, wato watan Ramadana. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Dosso, Harisu Garba, ya aiko mu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ya kasance buri ne gaba gabatan ƙasar tamu ta Nijar, a sahun farko shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, na ganin cewa al'ummar ƙasar mu sun yi wannan wata na azumi cikin ƙoshin lafiya da kuma sauƙin rayuwa. Dalilin haka ne yasa an ka kawo sikiri kimanin ton 200 da 'yan sama a nan jihar ta Doso, birnin Doso, ba a saba ma ka'ida ba, saboda gwamnan jihar Doso, Colonel Major Bana Alasan, ya jagoranci ba da izinin fara wannan sai da sikari a farashi mai rahusa wanda an ka yi shi a nan birnin Dosso. Cikin bayanin shi, gwamnan jihar Dosso lokacin ba da izinin ya yi bayani dalla-dalla bisa dalilan kawo wannan sikiri da kuma buri na ganin cewa ya isa ga al'umma ƙasarmu wanda sun ka kasance mabukata ne, wanda kuma sikarin zai unhwane su. Cikin bayanan nashi, magajin bariki na musamman na barikin ta Doso, Ibrahim Musa Kure, shi ma dai ya yi bayani bisa wannan gagarumin aiki tare da shaida cewa za a ɗauki matakai wanda sun ka cancanta don shi wannan sikari ya isa ga al'umma wanda sun kahi buƙatar shi.
Rabon sukari yanda ake a ko'ina cikin ƙasa, an ga an yi shi, lancement da ake cewa an yi shi na a saida ma talakawa sukari da rahusa, shine aka yau a cikin garin mu, cikin commune mu, cikin siège kin commune mu. Yau shine aka yi lancement na région kin Doso. Don wannan abu mun ji daɗin shi. Wanga sukari da aka kawo, muna so mu gode ma magabatan da suke can Yamai, wanda suka tuna suka ce ya kamata talakawan nan a kai musu sukarin nan da arha. Ya kamata a sa sukarin nan kowa duk inda kake, da birni da ƙauye, kowa ya same shi. Mu godiya ne muke yi ga magabata wanda a gabansu akwai président du CNSP da aka ce ma Général Abdourahamane Tiani da Premier Ministre, wanda suka ɗauki wanga décision don a kawo mana sukari mu saye shi da arha mu da talakawa mu.
Muna tuna muku da cewa wannan gagarumin sikari da an ka kawo a nan barikin Doso, za a sai da ƙaramin fake jikka 1 kacal, sannan za a sai da babban karto jikka 25 na sefa. Sannan bancin shi, gwamnan jihar Doso, Colonel Major Bana Alasan, ya jagoranci karɓar motuna guda huɗu, uku dai sun shahi ayyuka na nan barikin Doso da kuma guda wanda ya kasance don ɗiba ruwan salte, dukkaninsu a nan barikin Doso. Dukkanin waɗannan motunan guda huɗu, barikin Doso ce ta sa hannu a aljihu don sayan su. Cimma burin kenan da ya shahi tsabtata birnin Doso shine dalili wanda ya sa an kase su waɗannan kayayyaki. Gwamnan jihar Dosso ya yi fatan wannan kayayyaki su yi unhwani wanda dalilin shi ya sa an kase su.
Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tawa, Kanal Manjo Umar Tawaye, a yau ina ne ya jagoranci kaddamar da saida wato sukari a cikin farashi mai rahusa da gwamnatin shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kawo sauƙi da rangwame a albarkacin wannan wata na Ramadana. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Tawa suka haɗo mana da rahoto dangane da yadda al'umma suka yi cincirin don sayan wannan sukari a cikin farashi mai rahusa. Ga wannan rahoton.
A cikin merin ƙaramar shiyar da'ira ta biyu nan Tawa, nan ne an kaso mashagulgullan bikin saida ma al'umma talakawa masu ƙaramin ƙarfi wannan sukarin. Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar tawagashi, inda jihar Tawa ta dace da wajen ton 336, kowane buhu mai nauyin kilo 50 za a saida shi a kan jika 28 kacal kenan, kowane kilo zai kama dala 112. Wannan aiki na tausayi na cikin tsarin alkawalin da shugaban ƙasa General Brigadier Abdurrahman Tchiani ya ɗauka na taimaka ma al'umma ƙasa a yi wannan azumin lami lahiya. Ga ma jawabin gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Umaru Tawaye.
Wannan sukarin da aka kawo saboda jama'a ne aka kawo, saboda waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su iya sayan sakuna sun, saboda shi aka kawo, an kasa a saida da kiluluwa, kuma ƙasar kuɗin da ake saida ne kasuwa. To shine muke son bisa kan wannan muhimma shugaban ƙasa godiya da shi da Premier Minister bisa kan wannan ƙoƙari, jan ƙoƙari da sun kai, sun kawo wannan sukari an ka sa a hannunmu saboda a saida ma jama'a da rangwame. Akwai note de cadrage wadda an ka yi bisa kan sai wannan sukarin, don ka muna tamanin waɗanda ya kamata su saida shi za su bin ka'idodi wanda an kasa a cikin wannan note de cadrage saboda a saida wannan sukari yadda ya kamata.
Daga nashi wajen, shugaban wannan kwamitin da ya tsara wannan tsarin na saida ma al'umma talakawa sukarin da rahusa, Abbas Muhammadu, ya yi muna ƙarin bayani dalla-dalla kamar haka.
Kwamiti zai ɗaukan mataki yanda gwamna ya faɗi, abin ya zo ga hannun wanda an ka ce, insha Allah ta'ala. Kiran da za mu yi shine dai mutane, yanda gwamna ya ce, a ji tsoron Allah, saboda duk abin da an ka kawo don al'umma, to su ma al'umman nan su samu su ji daɗin abin da an ka ba su. Tallahi na gwamnati ta kawo, kuma mun yi godiya da wannan tallahi, sai ana buƙata.
Akwai jawabi na magajiyar gari ƙaramar shiyar da'ira ta biyu da na wakilin babban daraktan rumbun tsimi na nan Tawa cewa da OPVN, sun ba da amsa sosai yadda tsarin ke tahiya. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Umaru Tawaye, ya yi kira zuwa ga dukkanin ilahirin 'yan kasuwa da cewa a rangwanta farashin abinci, saboda yana cikin kyakkyawan tsarin CNSP, musamman ma shugaban ƙasa General Brigadier Abdurrahman Tchiani, na ganin an yi wannan azumin lami lahiya ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Dangance da wato addu'o'i gami da sallah da al'ummar musulmi ke yi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin ganin cewa Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da salama da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma domin nuna goyon baya zuwa ga majalisar keton ƙasa a tsawon gaba shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Al'umma kan gudanar da addu'o'i a koda yaushe, musamman ma albarkacin wannan wata na Ramadana. Al'ummar musulmi na garin Junju da ke cikin jihar Dosso sun gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma, kuma abokin aikin mu Harisu Garba na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan karatu na Alkur'ani mai girma.